مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم، أنا مسلم ومجاهد للظلم لا أستسلم. يا صاحبي.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ba kuma ga kowa sai ga Allah. Ko an ɗayan bushin ko an tashi kuma ga Allah ɗai. Duk dai ga Allah na. Da ciwon ajali ya kama shi kenan an shiga an kama hanya. Da an mutu sai aka yi a rufe, kowa bai san mi a ciki ba. Daɗi na a ciki ko wahala. Daɗin mai yawa na kuɗin kaɗan na, wahala mai yawa ta ko ya kaɗan. Shi kenan sai a ce Allah ta kai ne. Shi kenan kowa ya sallama. Ko masoyinka ƙwarai ya sa ƙafa guda ciki guda waje, da ya aza ka sai za a yi ƙafa ta ma'ana kai a ciki in na hita. Ilaihi marji'ukum. Sai dai ce mi Allah ya gafarta mai ya kuma ga Allah kowa bai komi. Saboda haka fasta'iddu lil liqa'ihi, ku yi tanadin gamuwa da Allah. Ba irin tanadin tafiya Makka ba ko wani Amerika wani wuri ba a sa ka cikin jikka ba, ibada ga Allah. Ku yi tattalin tafiya ga Allah tana nan tahe da mutum nan an kuma gare shi ba bai komi sai shi. Kuma jami'an gaba ɗaya kowa da munafikan da mu'minan da kahiran kowa da kowa da salihi da fajiri duk gaba ɗaya. Wa'adallahi alƙawalin Allah haƙƙan tabbas. Innahu cewa shi Allah yabda'ul khalqa, shi ka ƙaga talisa bin nash'at da fara, shi fara yinta, summa yu'iduhu bil ba'si, kuma shi mai sai da tashin kiyama tun haihuwa ka shi yayi ka, bayan kan mutu kuma sheka. Allah shi da ya haka nan liyajziyal ladzina amanu, don shi saka mu suka ba da gaskiya, wa amilu salihati suka yi ayyuka na gari, duk da adalci, da da adalci. Allah ya ba mu wannan saka mai kyau. Wallazina kafaru, wai suka kafirta, sukan lahum sharabu min hamimin, sharabun abin sha min hamimin ruwan zahi, lahum ya tabbata musu ma'in ruwa baligin nihayatul harara mai isa matuƙar zahi, shi annas na hamimin a ce ruwan zahi ba a masoyi, akwai masoyi can gaba nan da kuma hamimin hamimun nan ma na mai shafi'in wala sadiqin hamim, shi a ce aboki masoyi mai tausayi, amma nan a ce ruwan zahi kuma duk ha'un na mimun ya'un mimun, amma kowane wuri a dibi siyaqul kalam ya aka ce mai abin sha mai tsananin zahi kenan ya tabbatar ma 'yan wuta wanda iza adanahu al-kahiru min fihi, in kahiri ya kawo shi kusa ga baki na shi ruwan, ya ɗauki ruwan ya kawo kusa ga baki na ta sa ƙaɗɗat farawatu ra'asihi, sai fata kai na ta sanci, fata kai ta ɗarke ta ƙone ta haɗo, ta ɗarke ta haɗo saboda zahir wannan hihi ciki ne da shirya wujuh suna ƙonin fuskoki, ruwan na ƙonin fuska akan zahinsu, musu abinshinsu ba su da abin sha sai su. Wa azabun alimun bin nari, da azaba mai raɗi da wuta. Wancan ruwan zahina ga wuta ta ko ne babu kyau, saboda ni bima kanu ya kafaru, saboda kahircinsu.
Ma kana masdariya bima kanu yakfurun, saboda kafircin da suka yi, bi sababi kufrihim, saboda kafircin su. Inda mata kenan mausuliya a ce bima abin nan kanu sun ka zama suna kafirci, tunan an kawo an ɗauke ta mata masdariya a ce saboda kafircin su. Ta jumla gaba ɗaya amala ta tawil da masdari, tawil da masdari sabab kufrihim, kufru masdari na. Huwa allazi
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Surorin Makka suna kira tauhidi a kada ta Allah ne. Huwa allazi, shi a sarkin nan, ja'ala shamsa diya'an, da ya sanya rana mai haske mai ƙarfi, ai za ta nurin ƙauye ma'abuci haske mai ƙarfi tas ga zahi ko bai hawa ƙasa ƙara tana ganin ta. Wal qamara Nura, ya sanya wata haske annuri mai sanyi mai taushi, babu haske babu ƙarfi irin na rana. Wa kullu zalika, dukan wannan dalilin alam firadihi bil uluhiyya, dalilin na mai gwadi kaɗaita Allah, shi aka bauta ma, shi da a sarki abin bauta ma, shi ɗaya rana wata ba wanda ya yi su. Shi kenan shi ya cincinta a bauta ma shi kaɗai, li'annahu, don ce ba shi khaliqu hazihi ni'ami, shi an mahalicci wannan ni'imomi, allati wannan niɗa da an karata ya amalul ma'ashi, al'amuran rayuwa da shi, gairu da wani da ya hada ita rana da wata ba. Wa qaddarahu, ya kaddara shi al'amara wata min harsari jihar tahiya ta manazila manziloli, za manazila ma'abuci manziloli. Ta ga can an ce an ja'ala shamsa wal qamara nuran, to ba ce kaddara ba an kaɗai ta kullum wata da wata da lamiri kaddara kuma manazila a halin ko rana nata, amma don an shi ɗan ka amta ga wuri don marata a kama shari'iyya duka da wata na. In wata ya a rana kullum manyan fito ga girma ne, faɗi girma ne, shi ganin rikice ba gani a wata kaza, sai an shi da aka amata ga wuri kaddara hu shi watan ga ya kaddara shi manazila jihar tahiya ta ma'abuci manziloli, a gane wata yau ya kare sabo ya taɗa ɗan tsino, gobe shi ƙara girma, shi ƙara girma har aka yi 14 ya cika cif, 15, 16 sai ya ƙara ya kuma rage sama can ya ƙare gaba ɗaya bace, sai aka wata ya ƙare. In ba haka nan shi ba kullum ya a rana ba gane an yi watan Muharram ba Safar, sai aka rikici. Allah ya sanya wata ma'abuci manzila manzila 28, wato manzila 28 aga wata, kullum ya yanki manzila guda. Fi 28 laila, a cikin dare 28 kuma, min kulli shaharin, ko ne wata, ko ne wata haka shike 28 gare shi. Wa yastatir lailatayni, shi ɓoye dare biyu, in kana shahar 30, in wata na cika 30, dare biyu ya ɓoye ba gani ne. Wata lailatan, shi ɓoye dare guda, in kana 29, in ya zama 29 na latan dare dare, in shina fitowa 29 ya ƙare, dare guda shi ka ɓoyewa, in 30 da shi dare biyu. Amma a kula abin da a dare bakin faɗuwar rana ga alfijiri ba a gani ne cikin lokacin nan. Ɗan ganin sahi ba dare na ba.
Shina bai hana a ganin da sahi gani aka shi to yamma da barci bai hana, dan dare aka ce ba yini ba. Lailu dare faɗuwar rana za a fijir, naharu faɗuwar rana za magariba. Shine aka cewa wara'aytuhu naharan lil qabila, ganin wata da rana dare mai zuwa na ita an jima na ba na jiya na ba, ba ganin ne jiya don siya kwan guda ba gane ba na 30 to kwanta da rana na an jima na ba na jiya da ba. La ta'lamu adada sin wal hisaba, don kusan adadin shekaru da kuma hisabi da sahi da aka lokuta min shuhuri na watanni wala ayyami da kwanuka ita sarrafa cikin sarrafinku wa mu'amalatin kuma mu'amalolin duk mu'amala yadda wata kaza sai a gane da watanni, wata ya kare ai wata kaza, na biyu ya kare ai wata biyu, a gane ga Muharram ga Safar har aka kai ga Ramalana har watan hajji duk a gane. Amma yanzu bai guda ya to a rana kullum ba a gane ba, a gane ba. Ma khalaqa Allahu zalika al-mazkuri, Allah bai halicci wannan abin ambata ba fa illa multabisan bil haqqi, sai mai gaba da gaskiya, muqtadal hikmati, abin faɗin hikima, bi manadil ma'ashi da ratayya nan ta rayuwa, wa dalilin tauhidi da dalilin kaɗai ta Allah, ganin lallai aikin bai yin kai ne, watan ga lallai ba shi kai ne ba, aiki ba shi yin kai ne, lallai Allah kaɗai shi na mai iko na, watan kullum ya hito kullum ya faɗi, ranar ga kullum ta hito kullum ta faɗi, an yi aikin na yin kai ne, aikin ba aiki don wasa ba, la abasan ba don wasa ba. Ta'ala Allah anhu, Allah ya ɗauka gabarin wasa, Allah ba wasa don gaskiya, kada ta Allah a san mai iko na, a san shi akabin tsoro. Nusul layati mana rarrabe ayoyi, ma'ana ayoyi az dala'il dalilai ala wujudi sani'i ga samuwa mai aiki. Wani Allah wanga ayoyi shi na nuna mana akwai mai aikin nan, aiki ba shi yin kai ne, wa kamala ilmihi da cikin ilimi ne, lalle Allah mai ilimi, ilimi na suka ilimi na da kuma ƙudura ce, gwamnati ƙudura ce, wa tafarrudihi bi zalika, da kaɗaitan Allah da wannan, inda akwai wani da tsari ya lalace, wanga ka ce yau rana wata hito ta hito ta faɗa, tun da kullum abin ta bai guda tsari bai guda, lalle shi kaɗai na kenan. Duk ayoyi na Makka suna nuna mana ikon Allah, wato shi ya yi tauhidi ilimi da akali, hankali shi gane abu kaza wajibi na, ko an kore shi hankali bai yarda a ce ranar da wata ba wanda yi su suka da kansu gala kai aikin na yin kan ne ko bai yarda ba, ko jaki ya san aiki bai yin kai ne, kana tahiya da jaki cikin haki ya ji motsi suka yawa wayo duka motsi ya san motsi bai yin kai ne. To lalle suna ya ce mana rarrabe ayoyi na dalilin kaɗaita Allah a sane mai aiki, lalle aikin akwai mai yi ne, kuma mai aikin gafa mai cikakken ilimin na da ƙudura kuma shi kaɗai shi kai, inda akwai wani law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, da sun bashi za a sai a ta faɗa don ga ce ba ana yi. Liqaumi ya'lamuna, ga mutane masu sani don suka amfani da ayoyi, lanahum masu sani almuntafi'una bihi, su an masu amfani da shi. Min khilafin layl.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Inna haqiqa la'ayatin da can ƙarshe la'ayatin ayoyi dalilan ƙudurar Allah sun tabbata fi ikhtilafin laili wan nahari, a cikin mayayyar dare da yini, Yinin ga mai haske, dare mai duhu, yini shi zai ya ƙare, dare shi maimai, shi ko shi ƙare, yini shi maimai kullum kuma. Bin zahabil maji'i, da tahiya da zakkuwa, yini shi tahiya, dare shi taho, wa ziyada da kusani, da ƙaruwa da raguwa, wani lokaci dare shi tsawo, wani lokaci yini shi tsawo, duk wani awa 12 biyu, amma lokaci dare shi ɗiba kaɗan kaɗan, shi ɗiba har shi kwashi awa 2 cikin yini, can ga hunturu, sai dare shi dare ya tsawo nesa, hunturu an yini ya ɗan gajere, shi ko ana yi har su zan shi ko shi kuma ɗiba, shi ko yini gaba da lafiya shi kama ɗiba minti 2, minti 3, har shi kwashe awon ga biyu da dare dare dai 12 biyu dare, kuma shi ba ciki ne kuma ɗiban dare minti 2, minti 3, har shi ya kwashe awa 2 ya bar dare da awa 12, awa 10. Abin ga layin kai ne, lalle abin na kuma yi ne shi amma ana a cikin mai dare da yini tahiyar ɗaya zakuwa ta da ƙaruwa, wani lokaci ga dare da raguwa ga yini, ko wani lokaci raguwa ga hunturu, ƙaruwa ga yini, raguwa ga dare, ƙaruwa ga yini. Lalle akwai ayoyi na ikon Allah. Wa ma khalaqa Allahu samawati, da abin da Allah ya halitta cikin samai da ƙasai, min ajza'iha, na juz'o'in ƙasa, ƙasa iri-iri, wa ma fiha min kainati, da abin da ya ci ƙasa na talikai, ga tsuntsaye nan, ga dabbobi nan, dabbobin iri-iri, wani dogo irin raƙumi, wani gajere ɗan tsino, wani ƙarami irin akuya, ga kaji nan, ƙasa ga ƙwari nan, ga tururuwa nan. Lalle akwai ayoyi. Aikin layin kai ne ko ina ake bai kai ne? La ayatin liqaumin yaqiluna, akwai ayoyi ga mutane yattaqun, daga tsoron Allah, masu kiyaye wuta. La'annahum, dan su muttaquna, al-mu'tarifuna, su an masu furci bi wahdaniyati mudi'iha, daga ɗayanta mai ƙagata. Shi ka haji zabar ruwa ne sai suka yaga ga gulma kanan wasu gunki bai komi ba, gunki ya san komi bai yi ba, amma bai hurci da Allah shi kaɗai shi ke. Nan ladina la yarjuna.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Innal ladhina, haƙiƙa waɗannan, la yarjuna liqa'ana, da ba su ɗamaha gamuwa da mu, ba su tsoron gamuwa da mu, tun ana fasa shi haka nan, bil ba'athi, da tashin alƙiyama, ko ɗamaha ba shi wanda suka ƙarya na ba a yi, bai tsoron komi, shi abin da zai gada ma da ba kun ba ya mutu shi kenan, ba a komi a ai kwana. Waradu bil hayati duniya, sun ka yadda da rayuwar duniya ita ɗaka bai badala lahira wadda lahira, ba ruwan su neman lahira, duniya kawai. Wanda ma'anu biha, suka natsu biha ga duniya, ba ruwan da hangen lahira, kutanen lahira. Sakanu ilaiha, sun kawai da sun natsu ga duniya kadai. Fa bana wal qusura, sun gina soraye, benaye sun gina. Wani sawal kubura, sun mace kabarurruka, an gina gida mai kyau, an mace kabari. Kuma bai tunanin wata rana sa a ɗauko shi gidan na kashe rami a aji, bai tunanin wannan, sun mance. Wallazina hum, wanda suke su, gafiluna an ayatina, marab kanana ga ayoyinmu, kalmar ha'in a dabbobi. Ayoyi kashi biyu na abin saukasuwa ayoyin littafi, ko abin kahawa ayoyin da a cikin duniya. Ga laƙumi tsaye ayata ruwa na haka wasu haka, lalle akwai wani mai iko mai wanda aka tsoro, amma su sun rauka daga ayoyin Allah na kafawa ga tashi nan, ga duwatsu nan, ko abin sarkawa ayoyin Qur'ani.
To ba kawo labari ba. Ula'ika.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Ula'ika waɗannan ma'awahum makomarsu na wuta bima kanu yakasibun, don abin da suka zan suna aikatawa min al-kufri wal ma'asi, na kafirci da sabo. Ka ji mahawarin su masu cikin wuta nan da jin amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Duk mafi yawanci yan kawo aya azaba take a kawo aya rahama. Sabu tsoron Allah suka ji ƙwarai, in Allah ka tun aya ta tsoro sai su kama karkata ta wajen tsoron ƙwarai. An je su wata ran sayyidina Umaru dan Haɗawi ya biyo hina akan jaki daidai gidan wani na karatun ayoyi ba su tsoro. Wa duri wa kitabin masdur fi raqin manshur wal baitil ma'mur, ya tsaya saurare wa saqafil marfu da ya kai inna azabar rabbika lawaqi. Allah ka rantsawa rantse rantse muce inna azabar rabbika lawaqi ma lahu min dafi'in. Tsoro da kan mai sai ka tafiya sai shi do bis doki bis jaki kuma ce zan da daga bai katanga sai rashin lahiya sai kuma gida bai zo inda zai na ba. Da kuma 40 bin lahiya tsoro shi tsoro 40 bin lahiya ana ga su a san halin ciwo ne ba. Don haka na sahaba tsoron Allah gare su. Kai waɗanda mutane aka ɓaci ka san waɗanda mutane ba su gaisu aka kane kane yawa yawa wuta ba sani ba san su ba. To da an kawo aya azaba take galiba a kawo aya ta rahama a ayan hamsa ruwana. Allah ka ba mu albarkacin su. Innal ladzina amanu, haqiqa in sun kai imani, wa amilu salihat, suka aika nagari, ya hadihim rabbuhum, Ubangiji suna shirye su zuwa ga hanyar aljanna. La shirye mu ita illa tariqil jinani, zuwa ga hanyar aljannoni, ba janani ba, jinani daban janani daban. Janani zuciya kenan. Bi imanin, saboda imanin su. Ya an zo ran kiyama gina aljanna ba sai aka dama ba. Bi an yaj'al lahum nuran, wa da Allah ran kiyama awa hitilan mota ga hanya nan san tafi dai kowa da nashi na wani mai shafa wani. Tun nan duniya aka samu wani annuri, in ka fi ɗanan can ka same shi, in ka fi ɗanan ba shiga can baka da shi. Allah na shirya su kowane sai gida ne, baka sa gada gidana. Yanzu ka zo maka ka dawo da haji ka sa gaba gidanka, ai hanya ɗin ka sai ciki. Allah ba mu aljanna firdaus. Tajri min tahtihim al-anharu, ƙoramuna gudu a ƙashinta, fi jannatin na'im, a cikin aljannan ni'imomi. Da'awahum fiha.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce da'awahum fiha, abin neman su cikinta, talabahum bidasu, lima yashtahuna fil jannati, abin suka sha cikin aljanna. Ina sha kama wani abu, abin da zai cewa an yi kulu su ce, an yi kulu su ce subhanaka allahumma, sai gashi tsalki ya tabbata ma ya Allah, ay ya Allah, ya Allah, Allahumma anaka ya Allah. Fa iza ma talabuhu bayna aydihim, suka abin suka bida ga suka ban su an kawo nan da nan take an kawo. In kana son gaiba da subhanaka allahumma, suka gaiba an kawo.
Kuma ba su ka rubuta ba, ka rubuta ka ban gaiba ba, ka saka ta an kawo makuru ka ikon Allah. Ko me ka so aljanna, ko me yana abin kiran su kenan. A washe Allah ba waya a wani aka yanzu ga hotel hotel da kama abu kaza da kana son abu ka ce subhanaka allahumma, saka shi gaban ka nan da nan. Wata hiyatuhum gaisuwarsu min al mala'ikati daga mala'iku, aw min ba'dihim li ba'din, ko sashe da sashe, mutum da mutum aljanna, fiha cikin ta salam sallama. Imam Malik ya ce ina baka da ta maka duniya, Imam Malik ina baka ta maka dai assalamu alaikum ko salamun alaikum, ko ana cewa in an sa al babu haka, ce assalamu alaikum ko salamun alaikum, ina baka tsaye maka. Imam Malik ita an gaisuwa ɗan aljanna tsakaninsu da junansu ko ka tsakanin mala'iku. Mala'iku wata ana cewa wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamu alaikum. Mala'iku na shiga ga kowace ƙofa su ce salamu alaikum. Allah masa a ce salamun qawlan min rabbir rahim. Shi sallama sallama dai daga mala'iku zuwa ga aljanna ko mutanen duniya dai, salamu alaikum. Wannan na makaranta an kai ga an ga jin daɗi, an labarin an kai duniya da daɗi ba da ba ko kiro. To an je ya suna son akwai abu su ce subhanaka allahumma wa akhiru da'awihum, rashin kiran su ko da ayin kiran su wa kalahin maganar su fi kulli ma'ul kowane wuri. A kun kai sallama kuna magana da mutum, ƙarshen maganar nan ko an kawo abin shi ka ci ka kama ƙarshe ne an alhamdulillahi rabbil alamin. A ƙarshe farko a kawo mai subhanaka allahumma, in ya ƙare alhamdulillahi rabbil alamin. Ayan sallama an dan mutum an kai magana, ƙarshen magana sai alhamdulillahi rabbil alamin. Shikenan aljanna kenan, babu sallah, babu azumi, babu haji, babu har komai, amma akwai zikirin Allah. To kama tun yanzu zikirin Allah da yawa, insha Allah za ka samu wancan. Babu komai aljanna sai zikirin Allah. Shukuran alama aulahum, don godiya ga abin da ya ba su, ya ba su ni'ima mai yawa. Suna cewa alhamdulillah rabbil alamin, kallon magana da girma an daɗi. Ya
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Wala yu'ajjilu Allah, da Allah na gaggauta asharra sharri nasa ga mutane zasta ajaluhu in sunna min gaugawa ta istijalahum bil khairi, irin gaggawan su da alkhairi, aikata ajilihi alkhaira, irin gaggautawan Allah da shiga alkhairi ga mutane in sun roƙe shi ta ta'aluhu ina masa kanan ga sharri laqudiya ilaihim ajaluhum, da an hukunta ajalin su gare su da halaka da halaka. Nazalat ayan nan ta sabka hiya du'a rajul ala nafsihi, ga magoyin addu'a mutum ga kai ne, aure ko ɗa ne, ahli ko iyali ne, aw mali ko dukiya ce, ko jaki ne, ko doki ne, ko raƙumi ne, bai ma ya kalabu da abin suna ƙin an su dalo an same shi, sai ce Allah ya kaka, Allah ya saka ka halaka, ko kuma ya halaka sai shi kuma baya da yadda Allah na an sa a gaggauta da suka nan kwaliya da an hukunta ko ɗanai da aka mare shi gurin addu'a bayan wani abu, sai ce Allah ya saka sama ta faɗo, in ta faɗo kuran ya mutu. To Allah ya gaggauta irin wannan, ko kuma ce duk ta kwaɓe, in ta kwaɓe ga yanzu ya halaka, a ta kwaɓe. To Allah ina gaggauta da an kwanta shi ganin ranar ya halaka.
Amma an sa Allah alheri shi kawo, ina kawo sharri ya roƙe da gaggawa a shaharin ga da shi kenan daɗa da an hukunta laƙuli ilaihim ajaluhum, da an hukunta ajalin su gare su da halaka. Amma sai Allah ya ƙyale su, jinkirta musu, bai kawo sharri da kiraya ba, ga iyali ne ba, ko ɗa ne ba, ko shi alhalaka ka in ka zo kun zo lafiya da lafiya da Allah bai halaka shi ba. Inda Allah na ansa addu'a nan da nan da nan ya zan halaka ko za ka yi halaka. Wannan ƙauli guda kenan. Akwai ko ta sabko na hi ƙauli kufari a cikin maganar kafirai, in kana hadha huwa al-haqq, in wannan qur'ani gaskiya gaskiya na a ƙarshen aya, sai Allah ya tuba ruwan duwatsu da ai ruwan duwatsu. Wa yadullu alaihi qawluhu, zancen Allah na gwadi ga cewa ƙaulin kafirai aka nuni. Kwanan zaru ladina ko muna barin alladhina la yarjuna liqa'ana, muna barin waɗannan da ba su da mahar gamuwa da mu, ka kenan an kafirai. Na shi kahiri bai tsoron gamuwa da Allah bai da mawa. Muna barin su ya amahun, suna ɗaimuwa, suna kai da kawo, hi ɗughyanihim, cikin ƙetar iyakarsu, ya taraddadu, suna ɗaimuwa, mutahayyiri, suna kai da kawo ba, ya taraddaduna mutahayyirina, suna kai da kawo, suna ɗaimuwa. Sai a ƙyale su, sai a lokaci yayi. Shi tarihi ce Qur'ani gaskiya na a ruwan duwatsu, masa ƙyale shi sai ajali ya kawo. Amma tunda bai yadda ba kan wata rana ana yi mai abin da ya fi wannan don azabar kabri da haran duwatsu. Allah ya kiyaye da masa lisani.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Wa idza massal insana durru, in wahala ta samu mutum kahiri, alkafira aw al-gafila, kahiri ko gafili maraukani, musulmi na a maraukani, in wahala ta samu mutum ko wancan babban ko ƙarami ne, kamar lalin ko ƙarin irin ciwo da talauci ko tashin hankali, da ana sai roƙe mu da Allah ta kira mu li'ijabati don an same shi mulukan la jambi suna a yasa gaihe daga kwance bai ya komi ciwo ya kai ko ina mulla na ku a cire kwance aw qa'idan aw qa'iman, ko shi na zamne ko shi na tsaye, shi kiran Allah, Allah ba malahiya, Allah sabqa mini, Allah ya min kaza. Ai hi ahwalihi kulliha, cikin dukkan halaye ne, da kwance shike da tsaye shike ko zamne, bai kiran kowa sai Allah. In kahiri na lokacin nan mace walla ta imin kaza wasa ya sama ta komi lokacin Allah ɗin ke kira shi ko wani musulmi wanda amara kwani la iska lokacin nan ya mace abubuwa ne, ya mace zuwa wurin boka, bita boka in magani in warke, Allah iska ya san abin ya kai ya nisa. Falamma kashafna anhu durrahu, lokacin muka yaye mai wannan cuta tashi, muka kuranye ta, marra sai shi daga hanya ta, marra shi shuɗe mala a ɗarigihi shi huɗe ga hanya ta, a wista marra ko ko shi doge alaiha gare ta, ka an lam ka an ɗin nan aka annahu kaman cewa shi wata ba shi gane kuma ga hali hali ne. Can da in sabo shi kai zuwa gidan mata zuwa gidan giya shi kuma ga hali ne. Ina kwancen nan duk ya mace da gidan giya gidan mata, kuma sai aka bi komawa Allah ya min gahara, Allah ya min ciwon ka, Allah ba ta yi. Amma da an ya ci nan sai ya wane ya abin yake sai a tsaya. Shi ko wancan bayan ya warke sai kuma gunki ne, Ya kula shi kula kula gunki ne dole ko ba ga gunki Allah ɗaya kira sai kuma ga hali ne da gumaka in kahiri na ko hali ne na zuwa ɓanna in fasiki na gahiri marauka ne a wani da bai Allah ba. To aya kan asali ta kahirai, amma duk wanda a cikin wata wahala Allah ya shahe mai ita bai godiya ba ya shige. Kana cikin matsuwa ko tashin hankali ko ciyo, Allah in min kaza yayi ma, in ka warke abin nan in ka gode ba ka shige ciki. Na so gare ka gode ma Allah. Alaikum bi shukrillahi kullam hatim, ko shi gode ma Allah. Ka Allah mai da'una a wade mai kira ka annu kenan, kamar cewa shi bai kire ba ila durrin zuwa ga wahala masu da shahe shi. Wannan sai ya ma kana man ci abin da Allah ya kai ne min durrin wahala, shi man ci abin wahala ba ya man ci kan ma aka mutum shige kuma ciki ya kuma cikin daɗi ne ya manci na cikin wahala Allah ya yi mai makon shi gode sai godiya mai ya butulce. Zalika haka nan dai kama zuyina a wanda an haƙawata lihaza ga wanga lihaza da'i ga wannan mai addu'a mai kira li addu'a ga wannan addu'a har an ƙawata ga addu'a ga mutsanani inda dare gon wahala, inda dare gon wahala, wala irali inda raha'i da kau da kai ga Allah ga barin godiya gun halin sauƙi. Zinar musrifina an ƙawata kahirai almutajawidin alhadd masu ƙetare iyaka hil'in himayatihi shahawati cikin zubuwa ga shawance shawance ba ruwan sa ba lahira wa irali an ibadati da kau da kai ga wurin ibadodi an ƙawata musu makanu abin sun ka zamo ya amalun suna aikatawa min takzibil ayati altawan ayoyi shi ka hari kenan aya ayoyin Allah bai da su ba. Wa tasrihil amwali da sarrafa dukiyoyi fi gairi marlatillahi ba wurin da yarda Allah ba, kashe kuɗi wurin ɓarɓarna ba wurin gina masallaci ba, ba taimakon ƴan uwa ba, ba taimakon marayu ba, ɓarna dai kuro. Wala qad ahlakna.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
Wala qad haqiqa ahlakna quruna mun halaka al'ummomi qarnu tsara al'umma to da yawa al'ummomi mun halaka su inji Allah min qablikum na gabaninku ya ahla Makka mutanen Makka ai an su da yawa an yi Samudawa an yi Adawa sun halaka su lamma zalamu lokacin da sun kai zalunci don da kahirci don babu zalunci a kahirci. Wal kafiruna humu zalimuna wala ma'asi da sa'o. Mutanen Makka fa gaban ku fa an halaka al'ummomi da yawa da sun kai zalunci. Wa qad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati haqiqa manzannin sun taho musu da ayoyi da lallan ƙudurar Allah gaskiyar manzo addalala ce gwade-gwade wato mai gwadi Allah ga gaskiyarsu sun kawo ayoyi masu nuna gaskiya na Allah ya su. Ko wani manzo an ba shi mu'jiza wa kulluhum bil mu'jizati qayyidu duk an ba su da mu'jizoji ko wani manzo an ba shi mu'jiza sun daura mu'jizojin su karyata. Kuma annabin ku Annabi Muhammadu mutanen Makka ya taho muku da mu'jizoji masu yawa ta farko Qur'ani shina ya taho da ayoyin Qur'ani shi ne bai karatu da ɗaya ga kowa kaga shi ya kawo ɗin da na kowa in ba annabi Islam ya samu shi Wa ma kanu liyuminu, ba zan sun ba da gaskiya ba. Zalika haka nan kama ahlakna ulaika awaya muka halaka waɗancan na farko al'ummomin can, najzil mujrimin, nizal qawmal mujrimin, muka saka mutane kafirai. Kuma haka za a yi muku kenan, kuka zan kafirai. Waɗancan an kawo musu manzanni da mu'jizoji sun karyata. Haka nan kuma waɗanda kuma na mutanen Makka muka saka mutane mujrimai, su ne kafirai. Kuma da Allah.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
ثم جعلناكم sannan mun sanya ku ya ahla Makka, ya mutanen Makka, khala'ifa fil ardi, mama ya bisa ƙasa, min ba'dihim, bayan waɗancan na farko, wata al'ummomi bayan su, ku ahalin bisa ƙasa, ba'adal quruni, bayan tsararraki, allati wannan ahlakanahum, muka halaka su, istihlafa man tabaru, irin halifan irin mai tasuwar abin jarrabawa an ka a gani, irin sa ku halifohi bisa ƙasa na jarrabawa wanda aka jarrabawa, lanan zurna kayan wata amalun, don mu ga mu za ku yi, ya za ku aikatawa iya cikin ƙasa. Wa hal ta'tabiruna bihim, ku za ku lura da su, da su aka lura da mutanen farko sun yi laifi halaka su, a biyo ga wani wuri ga gari tango ba kowa, duk sun halaka, na halaka su, an kawo musu manzanni sun kibi, an halaka su. Wata saddiqu rusulana, saboda haka na ku daga na ƙarshe ku gaskanta manzanninmu. Am tukazzibu, am tukazzibu, to kun gaskanta, kun ƙaryata, kun gaskanta manzanni ko ci ƙarya suka yi. Wani amilukum mu'amalan da ku Allah maƙota za a amalikum, bisa abin baɗar ayyukanku. In ku aiki mai kyawu don kuma mai kyawu, in ku aiki mummuna sakamakon mummuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, in an karanta ayoyin mu gare su, alqur'ani, alqur'ani, bayyanatin, alhalin bayanani, halin halina, allazina la yadulqa'ana, wa'inda ba su da mafa gamuwa da mu, ba haƙorin gamuwa da mu, Allah sai su ce ka ahalin Makka, mutanen Makka su ce in ti qur'anin gaire haza, ka qur'ani ba wanga ba, wanga ba musu ne, canza shi, ka qur'ani ba wannan qur'ani ba wanda shike la sahihu tashihu a ahlami aba'ina, wotar da hankulan iyayen babu shi ciki ne, da su ganin suka yi uwayen suna bata ma gumaka, a saki gumaka, an maza uwayen su wawaye, an ganin su an wata sai ka qur'ani ba wanga ba, wannan ciki ne babu wutar da hankalin uwayenmu, wala sabu alihatina, ciki ne ba bashi gumakanmu, wala ma nastab'iduhu, ko abin da suke ba mu nisanta shi, su ganin suke a mutu a shi shi zubduge a can sai kai abin nan suna da abin nan nisa ga hankali ganin su kawo iri ne wato sai an ɗaya mai ayoyi masu amsa gumaka, an kawo mutum wanda shi labarin yana babu tashin kiyama, wanda shi hankali mu bai yarda da shi, min alba'asi shine tashin alƙiyama, wasawabi wal iqabi, da lada da azaba. Ashe an a tashi ba mutum lada, Kashi aljanna ko wuta kai wani aka ɗaya irin ayoyin ga su wasu da su ba. Aw badilhu, ku canza shi gaba ɗaya. Bi an ta ko canza Qur'ani, ya ta canza shi bi an taj'ala makana ayatul azabi ayatul rahmati. Bi hauka ka sanya wurin ayoyin azaba ayoyin rahama. Din da aya azaba ka shi ka kawo ayoyin rahama ba su a cikin nan babu azaba kenan. Ko dai ka an sabo ko ka canza ka gyara wanga. Din da aya azaba ka canza ta koma ayar rahama. Kuma wali sabbi alihatina marhaha. Durin bacin gumakanmu zai mata aibe ta, aibe Lata, aibe Uzza, sannan suka yarda wai magaralluhun garalin su dai, amma manufarsu al-istida janci ya canza kuma a akwai sai an ci ba Allah akwai shi ba ƙarya shi kai don wani gani ko ta manufarsu janci na suka yi isdan law fa'alahu, da ya aikata shi, la'alimu annahu kazibun, da sun san ƙarya shi da tun farko. In Allah akwai shi na canza, ana canza shi, oh, ai kusa akwai shi mace muku a ƙarya shi kai shi amman hasu ke qaulihi cikin tin da ya ce innahu min indillah, can ya ce Qur'anin ga daga Allah na, to ya za canza shi in gaskiya na shakar da su. Qul lahum, ce musu, ma yakunu yanbaghi, ma yakunu bai kamata gare ni ba, yanbaghi liya bai kamata garan ba, anubaddilahu min tilqa'in nafsi, in canza Qur'ani ga jiha kaina, ni kan bai biya gare ni. Ajaba anil sani, ya ba da amsa ga na biyu ba da na farko, da sun ce mishi ka Qur'ani ba wannan ba ko canza shi, sai ya ba da amsa canza wa ɗai ya bar na farko. Ma ya kunu bai dace gare ni ba, bai kamata gare ni an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in canza Qur'anin ga jiha kaina. Ajaba an lisani listizamihi al-awwala, don ya lantar da farko shi ma ya hukunta ya shiga kenan. In ba a canza ana kawo sabo, duk abin ba a canza shi ana kawo sabo gare yau a shi kenan, duk an saka ya ba sa gaba ɗaya, ba a canzawa kenan, ba a kawo wani. Ina tabi'u ba ni bin wani abu, ma attabi'u ba bin komi, illa ma yuha ilayya, sai abin da an ka aiko zuwa gare ni. Ini ya cewa ni aka ina tsoron in a sai rabi in na saba ma Ubangiji na da canza Qur'anin ga, ina tsoron ita tabdili kenan canza shi, ina tsoron azaba yawmin azim, azaba yini mai girma, huwa shine yawmul qiyamah da qiyama. Ina gudun azaban nan ina canza shi.
Karamakallahu, Allah kara lafiya. Muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ya ce, malam, ina tambaya akan wanda ya gina wa kansa gida bai gina wa mahaifiyarsa ba, kuma ya fifita matarsa akan mahaifiyarsa da mahaifinsa.
Nan da aka mushkila kan babba wanda duk ya hita mahaifiya ta, mata ta kan mahaifiya ta, shi tun nan ya samu saƙon uwaye wanda ababba, shina cikin mushkila sai in ya tuba. Mafi gina gida shigar can mana don nuna tare, don gina gida ga talaka gaba ɗaya, gina gida gaba ɗaya kawai ya ga talaka, amma shigar can gidan ne suna tare ashi ma ya yi. Amma kan in ya hita uwa mata ta kan uwa ta, to shi kan sai dai in ya tuba, shina cikin mai sabon uwaye.
Ya ce, malam, meye hukuncin wanda yake barin matarsa a gida ya tafi waje ya ci abinci mai kyau ya sha?
Gida shi bartar abinci mara kyau da can ci mai kyau ko bai cikin hiyarul ummati. Hadisi na cewa hiyaru rijali ummati alladhina la tatawaluna ala ahlihim.
Yayin zaɓaɓɓen al'umma ta waɗanda ba su gwada kusa ga iyalinsu, suna tafiya daidai da daidai. Nashi daban, asa daban, ya gwada shi amma shi kenan kashi haka nan. Mun na cewa khairukum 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 lisa'ihim, heyyenku heyye ga matansu, suna jin daɗi ne. Amma kuma ya zan la'imi kenan, ashe an la'imi wanda ba karimi ba, karimi kan a ci tare ko shi aka so. Amma wanga ai ko bayan ka ba su haka nan, bale matan ka ma.
Ya ce malam, ina roƙon addu'a ga mahaifiyata, Allah ya bayyana mana duk inda take.
To Allah kawo ta.
أنا